Rahotanni sun bayyana cewa za a tsawaita kwantiragin ɗan wasa Lamine Yamal na dogon lokaci, amma shin meye fa'idar hakan? Yamal na gab da shiga watanni 12n ƙarshen kwantiraginsa na yanzu, amma kuma a kodayaushe shirinsa shine ya tsawaita wa'adin da zarar ya cika shekaru 18 a cikin watan Yuli. Sannan kuma a cewar ɗan jarida Fabrizio Romano, inda ya bayyana cewa an amince da kwantiragin shekaru 6 wani ɗan wasa Lamine Yamal ya sa hannu, haɗi da wani ƙari idan ɗan wasan ya samu nasarar lashe kyautar Ballon d'Or, da kuma batun sakin ɗan wasan da ya kai Euro biliyan 1. Ana yaba wa ɗan wasa Lamine Yamal a matsayin ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan gefe na ƙwallon ƙafa a halin yanzu. Sannan kuma tsohon ɗan wasan Real Madrid Zinedine Zidane ya yaba wa ɗan wasan ƙasar Sipaniyan, wato Yamal. A wani furucin Zinedine Zidane inda ya ce, "Lokacin da kuka gan shi yana wasa, alal misali wasan da suka yi na kusa da na ƙarshe tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter, ban taɓa ganin wani abu makamancin haka a rayuwata ba," in ji Zinedine Zidane a cikin bayyanar kafafen watsa labarai na kwana-kwanan nan. Amma kuma ko da yake ba iya shi kaɗai bane ya jinjina wa matashin ɗan wasan ƙasar Sipaniya, inda shahararrun 'yan wasan Inter suka kira sunan ɗan wasa Lamine Yamal a matsayin ɗan wasan da ya fi kowa daga cikin 'yan wasan da suka fuskanta a wannan kakar wasa.
Yamal. Yamal.
Lamine Yamal.
Lamine Yamal. Yamal. Yamal.
Shin kuna ga ɗan wasa Lamine Yamal zai iya lashe kyautar Ballon d'Or? Babban muhawara a halin yanzu, shin wane ɗan wasa ne zai lashe kyautar Ballon d'Or? Sannan kuma tuni ana danganta ɗan wasa Kylian Mbappe, Lamine Yamal, Ousmane Dembele, Raphinha da kuma shahararren ɗan wasa Mohamed Salah daga cikin shahararrun 'yan wasan da suke takara. Duk da cewa a halin yanzu ɗan wasa Lamine Yamal ne yake jagoranci, amma kuma da buƙatan a jira wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakarun Turai. Wataƙila a kalla canjin lissafi akan ɗan wasa Ousmane Dembele, daɗin daɗawa kuma da sabuwar gasar da za a fafata na matakin FIFA Club World Cup. Mbappe, wanda ke da babban dama a wannan karan, ya ma riga da ya lashe kofuna guda biyu a kakarsa ta farko tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Sannan kuma ya samu nasarar lashe takalmin zinari, amma kuma yana buƙatar ya fice a sabon matakin gasar FIFA Club World Cup da za a fafata kafin a iya danganta sunansa a matsayin wanda zai iya lashe kyautar Ballon d'Or. Mbappe ya kasance ɗaya daga cikin mafi munin kaka'ar wasa da ya taɓa fafatawa a tarihin rayuwarsa, amma duk da haka ba ɗan wasan da ya fi shi adadin zira ƙwallo a faɗin Turai, wanda ta kai da ya samu nasarar lashe takalmin zinari, wato Golden Boot. Sannan kuma ya kasance ɗan wasan Madrid na farko da ya samu wannan nasarar tun bayan ɗan wasa Cristiano Ronaldo. Duk da kofuna biyu da ya samu nasarar lashewa a farkon kaka'ar wasa, ba lallai bane ya iya lashe kyautar Ballon d'Or. Amma kuma hanya ɗaya da zai iya lashe kyautar Ballon d'Or shine ya samu nasarar lashe kofin FIFA Club World Cup. Idan ya gaza yin haka kuwa, to ana iya ganin ɗan wasa Lamine Yamal zai sha gabansa. Duk da cewa a baya ya bayyana cewa zai yi duk mai yiwuwa domin ganin cewa ya kawo Madrid kofin FIFA Club World Cup. Shin kuna ga Mbappe zai iya lashe kyautar gwarzon 'yan wasa ta maza? Ɗan wasa Cristiano Ronaldo na iya barin ƙungiyarsa ta Al Nassr. Wannan labarin dai a halin yanzu shine abin da ake ta yin magana a kai. Bayan da a halin yanzu Ronaldo ya cika ƙwallonsa ta 800 a matakin club, inda ya samu nasarar lashe takalmin zinari sau biyu a jere a matakin gasar Saudi Pro League na Gabas ta Tsakiya. Amma sai dai ɗan wasan ya yi wani furici da yake nuna rashin tabbas game da makomarsa, inda ya wallafa saƙo kamar haka: "This chapter is over. The story still being written. Grateful to all." Wannan saƙon da ɗan wasa Ronaldo ya wallafa da ya kawo rashin tabbas game da makomarsa. Sannan kuma daɗin daɗa ƙungiyarsa ta kasa samun tikitin shiga gasar cin kofin zakarun Turai na Gabas ta Tsakiya a kaka'ar wasa mai zuwa. Daɗin daɗawa kuma kwantiragin shi na yanzu zai ƙare a wata mai zuwa. Hakan ne ma yasa ake ta yayata cewa ƙarshen dangantakan ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya zo da Al Nassr. Sannan kuma shugaban FIFA ya ba da koren haske game da sha'awarsa na "Zan so na kalla ɗan wasa Cristiano Ronaldo da Messi sun buga ƙwallo tare." A wata shahararriyar hirar tattaunawa da suka yi da IShowSpeed a satin nan. Shin tsakanin ɗan wasa Lionel Messi da Cristiano Ronaldo wa ya fi? Ku rubuta min sunan gwaninku a comment section. Wannan faifai bidiyon ya jawo cece-kuce a kafafen watsa labarai, inda magoya baya suka yi nunin yatsa game da ɗabi'ar ɗan wasa Lamine Yamal, Yuri da Lamine Yamal, har sai da ta kai da aka shiga tsakani.